Batun canja shekarar gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad daga jam'iyyar PDP zuwa APC da aka daɗe ana raɗe-raɗi da kuma jira ya dai tabbata, domin dubban magoya bayan jam'iyyar APC ne suka yi dandazo a filin baje koli da ke kan titin bypass a nan Gusau, inda suka shaidi karɓan shi da gwamnan jihar Yobe kuma shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar ta APC Mai Mala Buni ya yi. Sauran waɗanda suka bi gwamnan zuwa jam'iyyar ta APC sun haɗa da ɗaukacin mambobin majalisar dokoki na jiha da na tarayya, banda ɗan majalisa mai wakiltar Anka Mafara a majalisar wakilai ta tarayya. Shugaban kwamitin na riƙon ƙwarya Mai Mala Buni, wanda ya yi lale maraba ga gwamnan da sauran jama'ar da suka bi shi, ya kuma sanar da rushe ɗaukacin shugabannin riƙon ƙwarya na jam'iyyar ta APC a matakin gundumomi, ƙananan hukumomi da kuma jihohi.
Daga yau nan, Gwamna Matawalle shi ne jagoran jam'iyyar APC.
Da yake bayyana ficewar shi daga jam'iyyar PDP zuwa ta APC, Gwamna Bello Muhammad ya ce matakin ya biyo bayan ƙudurin shi na yin tarayya da jam'iyya mai mulki a matakin ƙasa don ƙara samun damar aiwatar da ayyukan ci gaba ga jihar da al'ummarta.
Kowa ya tabbatar da cewa Bello Matawalle ɗan jam'iyyar APC ne.
Da yake jawabi a wurin taron, tsohon gwamnan jihar Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar ya ba da tabbacin goyon bayan shi ga gwamnan don ganin ya samu nasara.
Yau Allah ya nuna mana da so ne yau ɗan uwanmu ya dawo cikinmu. Yau ɗan uwanmu ya dawo cikinmu.
Taron dai ya samu halartar sakataren gwamnatin tarayya, tsofaffin gwamnoni da masu ci a yanzu daga jihohin Kaduna, Katsina, Kano, Kebbi, Plateau, Kogi da Jigawa, da ministoci da ma wata ƙaƙƙarfar tawaga daga uwar jam'iyyar ta ƙasa da dai sauran ɗimbin jigajigan jam'iyyar daga ciki da wajen jihar nan. Halliru Muhammad Umar.